One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A watan Agusta, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni kan cewa a gaggauta sakin waɗannan yara da aka tsare su. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Muhammad Idris, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa a jiya Litinin, bayan da shugaban ƙasa ya rantsar da sabbin ministoci guda bakwai da majalisar dattawa ta tantance su. Ministan ya ce shugaban ƙasar ya ba da umarni da a gaggauta sakin yaran ba tare da la'akari da duk wasu wato sharuɗa ba. Shugaban ya kuma umarci ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci da ta gaggauta duba lafiyar waɗannan yara, sannan kuma ta tabbatar ta danƙa su ga hannun iyayensu. Tinubu ya kuma ba da umarni da a kafa wani kwamiti wadda ma'aikatar kula da jin kai da rage bala'o'i za ta jagoranta domin duba duk wasu batutuwa da suka shafi waɗannan yara da aka kama da kuma kulawa da lafiyarsu har bayan wato sako su. A ranar Juma'a ne dai 1 ga watan Nuwamban 2024 'yan Najeriya suka yi matuƙar fusata a daidai lokacin da 'yan sanda suka gurfanar da waɗannan yara guda 72 a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja kan zanga-zangar da ya kawo ƙarshen mummunar wato na kan zanga-zangar da waɗannan yara suka yi aka kama su, mai taken kawo ƙarshen mummunar shugabanci a faɗin ƙasa. An kama waɗanda ake tuhuma ne dai a da laifin cin amanar ƙasa da dai sauransu. Alƙalin kotun Obiora Egwuatu ya bayar da beli da suka aka bayar da shi a kan naira miliyan 10 ga kowane yaro da aka kama daga cikin waɗannan yara guda 72 da aka gurfanar, inda 'yan Najeriya da dama suka hada da tsoffin 'yan takarar shugabancin ƙasa, ƙungiyoyin farar hula da masu rajin kare hakkin bil'adama da kuma ƙungiyoyin siyasa na yanki suka fusata kan wannan batu, inda suka gano cewar an tsare waɗannan yara sama da makonni 8 tun bayan zanga-zangar adawa da yunwa da aka yi wato da tsadar rayuwa a faɗin ƙasa.